Annabi Yaƙuba Isra'il ba farin fata ba ne. Idan ba ku manta ba, dunƙulalliyar amsa ta gabata a baya game da haƙiƙanin Yahudawa a yau. Wannan jawabi da za ku saurara daga masanin tarihin nan Injiniya Ibrahim Abdullahi shimfiɗa ce na faffaɗar bayani a kan Yahudawa, wato zuriyar Annabi Yaƙuba waɗanda suka wanzu har zuwa yanzu. Daga harshen ilimi.
Tambaya ta farko game da maganar Isra'il, to yana daga tsarin ko kuma jerin abin da ne alkawari kamar yadda na sanar da duniya gaba gadi, shi ne abin da zan maimaita muku. Kuma kamar yadda kuke gani, fitowar rana da faduwarta ya tabbatar da tatsuniyar Bayajida ko Bayajida cewa shi ne asalin Hausa bakwai da wani abu shi Banza bakwai. Waɗancan Hausa bakwai ɗin kuma ana nufin su ne tushe da asalin Hausa da Hausawa da kuma ƙasar Hausan gaba ɗaya. Haƙuri da zirawa ikon Allah ido na fitowar rana da faɗuwar ta yau, su kansu waɗanda suke riƙe da waɗannan tarihai a wasu a matsayin cewa su ne asalin Hausa, aka samu lokacin da suka fito da kansu bayan sun hangi zamani ya tasamma tabbatar da ƙaryar wannan tatsuniyar, suka fara tabbatar da cewa wannan tatsuniya ce, su Daura ba su ne asalin Hausa ba. To alhamdulillah, to kamar yadda kuka gani haka fitowar rana da faɗuwa zai tabbatar muku da abin da na faɗa. Wallahi wannan bigire da ake kira Isra'ila, babu ‘ya'yan Annabi Yaƙubu a wurin waɗanda su ake kira Isra'ilawa ɗin. Wallahi babu su. Abin da yake wannan wurin shine abin da ake kiran shi fabricated Zionism. To an zo bayani za ku gane me Zionism, bambancinsa da Jew da bambancinsa da Isra'il. Isra'ilawa su ne ‘ya'yan Annabi Yaquba, jikokin Annabi Ishaqa, jikokin Annabi Ibrahim. To babu su a wannan wurin wallahi. Shi wannan Netanyahu ma da yake zamtowa kamar shi ne shugaba a yanzu ko prime minister, ai shi asali ma asalinsu 'yan Poland ne. Iyaye da kakanni, hatta waɗanda suke yayyensa ɓangaren mata, har yanzu gidansu yana nan a Poland. Babu abin da ya haɗa Netanyahu da Isra'ila. To bari ma in gaya muku wani abu. Bari ku ji. Na farko dai Annabi Yaƙubu alaihi salam, kuna dai da tarihin yadda ‘ya'yansa bayan ɗansa na biyun ƙarshe Yusufu alaihi salamu ya zama sarki a Misra, ya kuma riƙe ƙansa bayan sun je awo Bilyamin. Daga ƙarshe ‘yan uwansa guda 10 ya ce, ku je ku zo min da mahaifina, bayan sun fahimci cewa shi ne Annabi Yusufu, ma'ana sun gane shi ne Yusufu. Duk wannan ƙadiya kun san ta, Alƙur'ani ya tsefe ta. Kun san kuma sun zo gaba ɗaya iyalin sun dawo Misira. To daga wannan wuri tarihin 'ya'yan Yaƙubu ya fara bayan wafatin Annabi Yaƙubu da matansa guda biyu, ya bar 'ya'ya 12. Yusufu na biyun ƙarshe, Binyamin shi ne na ƙarshe, sai kuma Yahuda shi ne babban ɗansa wanda uwarsu daban. To, duniya duka ta sani 'Ya'yan Annabi Yaƙubu guda 10 sun zama, duk waɗannan 12 sun zama zuriya, ma'ana sun zama abin da Turawa ke kira clan. Clan, sun zama clan. Wato kowannensu ya zama al'umma, ya ji ya samu wurin zama, ya haifi 'ya'ya, 'ya'yan sun haifi 'ya'ya, kuma suna nan a wuri ɗaya, rukuni guda, 'ya'ya da jikoki, 'ya'ya da jikoki, sun zama clan. To duk 12n sai da suka zama haka. To abin sha'awa shine guda 10 wanda in na zo zaman za ku ji su gaba ɗaya da su da iyalinsu sun ɓata ɓat, babu wanda isan inda suke yanzu a duniya. Dama 'ya'yan Annabi Yakubu guda biyu ne suka rage da su da iyalansu da zuriyarsu. Shi ne babban ɗansa Yahuda, sai na biyun ƙarshe Yusufu. Duk inda bas Isra'ila yake yanzu a duniya, 'ya'yan waɗannan biyun ne, waɗancan 10 sun halaka, ba wanda ya san yadda suke. To ba wannan nake so in gaya muku ba. Damuwar ya mun riga mun san wannan. Abin da nake so na faɗa, ku buɗe kunnuwanku ku ji kuma ku isarwa da duniya wannan. Annabi Yusufu ba ja ba ne, Yahuda ba ja ba ne, ma'ana ba jar fata ba ne. Ina nufin ba ja ne irin na Turawa ba, ba ja ne irin na Larabawa ba, ba farare ba ne da muke kiransu farare. Idan kun san abin da kalmar Turancin Tawny da Turancin America ko Tawny da Turancin English ke nufi, Tawny ko Tawny da Turancin Ingila, Tawny, Tawny, America na cewa Tawny, su masu Turancin kuma suna cewa Tawny, Ingila kenan. To wannan fatar, wato launi da ake kira tawny, shine kamar mutanen Ethiopia. Kun ga irin launin fatarsu, ko mafi rinjayen mutanen Somaliya, kun san irin fatarsu. To wannan launin fata shine Bature ke kira tawny. To Annabi Yusuf irin launin jikinsa kenan. Yahuda waɗanda suka ragu kenan daga yayin Annabi Yakubu, launin jikinsa kenan. Zuriyarsu baki ɗaya, abin da ya kawo hakan, su Annabi Sulaimanu da mahaifinsa Annabi Dawuda, launin jikinsu ba jajaye ba ne, tawny ne. Annabi Musa da Haruna tawny kala ne. Bilkisu tawny kala, wato launin kala ta tawny ne. Waɗanda su ne suka zo suka kafa Ethiopian, wannan launin ya ci gaba da wanzuwa. To meye dalilin a kwanakin kamar tun daga shekara 20 zuwa yau ake ta siyasa cewa ana so a je a ɗebo Isra'ilawa da suke Ethiopia su dawo wannan wuri da aka gina Isra'ila? Me dalili? To a guje iya nan zan bar ku iya waɗannan abubuwan guda biyu. Na farko dai, duk wanda yake da jar fata a yau yake kiran kansa Isra'ila, to ya je ya ba ku pedigree chain na shi ɗan waye a cikin 'ya'yan Yahuda ko 'ya'yan Yusuf. To kamar yadda na faɗa muku, kai haƙuri, fitowar rana da faɗuwar ta za ta tabbatar muku da wannan tarihin. Wallahi babu 'ya'yan Yaƙubu alaihi salam a yau a wannan bigire. Wannan wuri purposeful wato area ne kawai da aka ƙirƙire shi saboda a gina abin da ake kira Zionism. Me Zionism? Allah ya kai mu lokacin da za mu zauna za ku ci.